Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a ABS Computer Tech TV. Wato a wannan bidiyon mun zo muku ne da sabon sirrika guda biyar, wato shortcut key, wanda a matsayinka na mai amfani da kwamfuta ya kamata a ce ka san wayannan shortcut key. An gane? Misali, kamar idan kana yin wani aiki, abinda dai bai kai ya ɗauke ka minti 5 ba, ya sai zai zo ya ɗauke ka minti 10, minti 20 haka, sanadin rashin sanin wasu shortcut key. Idan wannan shine sabon zuwan ku cikin wannan channel, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan muka daura. Number 5, yadda za ka yi creating na folder a cikin sauƙi. Wato za ka danna control key da kuma shift da kuma N. Wato kaga shi ya fi sauƙi wajen creating na new folder. An gane ko? Wanda ba sai ka je ka danna right click, sai ka zo ka sake danna new, ka zo ka yi creating folder. Wannan method yana da wahala. Amma na huɗu shine check properties. Wato za ka yi selecting na file naka, sai za ka zo ka danna Alt plus Enter. Wato a lokaci ɗaya zai nuna maka properties na file da ka yi selecting nashi. To sai na uku, close folder. Yadda za ka closing folder wanda ba tare da sai ka je ka yi select na close ba. Wato kai tsaye in ka buɗe folder, za ka zo ka danna control key, sai ka danna W. Sai kuma na biyu, yadda idan kana wani aiki ka bubuɗe folder da yawa, kai tsaye zaka danna window plus M, zai maka minimizing na all folder wanda ka buɗe. Wato in kana so ka sake dawo da su kuma, sai ka danna window key, sai ka hada da shift da kuma M. To sai na ƙarshe, wato task bar. Task bar kuma shine, wato idan ka yi pinning na abubuwanka a task bar, kai tsaye zaka danna window plus T, zai maka selecting na farko daga ciki. Idan ka sake dannawa, ka sake danna window plus T again, zai sake matsowa da shi. To wannan shine idan kana so ka yi selecting na wani abu daga cikin task bar naka. Wato idan kana so ka yi selecting na wani abu daban, sai ka zo ka manta, ka zo ka wuce shi, wannan kuma za ka zo ka danna window plus shift, sai ka danna T again, zai sake dawo da shi zuwa baya kamar yadda kuke gani. In ka danna window plus shift plus T, zai sake dawo da shi baya kamar yadda muke bayani a yanzu. Gode da kasancewa da ABS Computer Tech TV. Idan wannan bidiyon ya burge ku, za ku iya ku danna mana alamar like, kuma ku danna mana alamar share domin tura shi ga sauran 'yan uwan naku.